Masu sauraron mu, Assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa tare da ku a cikin sabon shirinmu na fasahar marubuta. Shirin nan da kai ilmantarwa, ya faɗakar kuma ya nishaɗantar da masu sauraro. A yau ma dai muna ɗauke da littafin mai suna Cuta Ba Mutuwa Ba, wanda ni Sadiqat Aisha Umar Mai Malari na wallafa, kuma ni zan gabatar da shirin kashi na uku. Sannu, ta faɗi, ga dukkan alamu ta rasuna. Kallanta nake ko kifta ido ban yi. Nurse ta shigo cikin ɗaki ta sanarwa Anti Um likita na son ganin ta. Ficewa ta yi daga ɗakin, ya zama na daga ni sai nurse a cikin ɗakin, tana tambaya ta inda yake min ciwo. Kuka na shiga yi mata, na ce ko ina ciwo yake min. Sannu, ta shiga yi haɗe da min bincike, ta ce kar ki damu, bari anti ki ta dawo daga gurin likita sai ta faɗa miki menene sillar hakan. Girgiza mata kai ne na ce ba za ta faɗa min ba, don Allah ke ki faɗa min me ke damuna. Hakan ya sa nurse ɗin zama a bakin gado ta ce ki yi haƙuri da abin da zan faɗa miki. Kin yarda cuta ba mutuwa ba ce? Eh, na yarda, na faɗi. Wa'azi ta shiga yi min akan kowane bawa na da irin jarabawa da Allah kan jarabce shi da shi. Wani a dukiya ko jinya ko ta wani fanni, shi yasa ake so kowane mumini ya kasance mai rungumar jarabawarsa hannu biyu da fatan Allah ya bashi ikon cinyewa. Ai daga ji hannu na ɗaga mata alamun ta tsaya, na ce cutar ƙanjamo ce da ni ko, nurse? Girgiza kai ta yi ta ce idan ma cutar ƙanjamo ce da ke, ai yanzu ba a tada hankali tunda akan iya ci gaba da rayuwa da zarar mutum ya dage da shan magani da kuma bin ƙa'idojin likitoci. Ma akan iya samun ta ta fannoni da dama, ba sai ta yadda kike tunani ba. Don haka kar ma ki damu kanki, baki da cutar ƙanjamo. Jin hakan ya sa ni mata magiya ta da cewa tausayina ne ya kama ta, ta ce Basma sunanki ko? Eh, na faɗi. Kefa ya sunanki? Fatima. Dogon numfashi ta ja ta ce kina fama da cutar AKI, Basma. Ban gane ba nurse, me AKI yake nufi? Me ke janyo shi? Miƙewa Nurse Fatima ta yi daga bakin gadon da take zaune ta ce AKI yana nufin acute kidney injury, kuma ciwon sanyi ne wato infection kan janyo shi. Na shiga uku nurse, shi kenan mutuwa zan yi. Dafa nurse ta yi ta ce haba Basma, sai ka ce ba musulma ba, macuta ai ba mutuwa ba ce. Ina so ki sani rashin zuwanki wajen likita ne da wuri ya janyo miki wannan matsalar. Ba don komai ba sai don saboda kina zargi watakila infection wato ciwon sanyi ƙaramin abu ne ko? Hanyoyin ɗaukar cutar na nan da dama, kuma yawanci an fi ɗauka a public toilet, ma'ana ban ɗakin da kowa yake shiga kamar na makaranta ko kasuwa, asibiti ko tashar mota da sauransu. Hatta yara ƙanana kan iya ɗaukan wannan cutar, shi yasa ake so kafin ka tsuguna a bayi ka watsa ruwa a gurin. Sannan kuma da zarar ƙuraje sun fara fitowa ko kuma wani ruwa a gabanki, ki gaggawa ziyartar asibiti. Kuma shi kalar ruwan da zai ringa fita wata rana kala biyu zaki gani. A farkon lokacin da ciwon sanyi ya shige ki kafin ya zama mai tsanani wato chronic, zaki ga farin ruwa, idan kuma ya zama wasu wato yayi tsanani shine zaki ga ruwan ɗorawa wato yellow. To a wannan lokacin ne idan har mutum bai kula ba zai iya fara taɓa ƙoda da zai janyo ta kasa aikinta. Ita kuma ƙoda wata halitta ce a jikin ɗan adam har guda biyu, ɗaya a ɓangaren dama, ɗaya a ɓangaren hagu. A siffa tana kamanceceniya da ƙwayar wake, kuma tana da matsakaicin tsawo santimita 14 da nauyin kilogram 160. Nononta ja ne kamar hanta, kuma amfaninta a jikin mutum wato aikin da take yi shine tana tace jinin samar da sinadarin samar da jini wato erythropoietin, tana taimakawa wajen samar da tataccen ruwan fitsari, tana taimakawa wajen daidaito a cikin jiki. Sannan idan aka ce miki ciwon koda, shine raguwa ko ƙarancin aikin koda da take na tsawon satuttuka ko watanni. Kuma akwai rabe-raben ciwon koda kashi biyu. Na farko akwai ciwon koda da ke kasancewa a cikin wani ɗan lokaci kamar na AKI wato acute kidney injury, wanda mutum kan iya warkewa da zarar ya bi duk wasu ka'idoji da likita ya kindaya masa. Kaso 80 na mata yawanci ke fama da irin wannan ciwon koda. Jan numfashi ta yi ta tsaya da maganar, haka ya sa ni tambayata me yasa kika yi shiru, kuma wanne ne kashi na biyu na ciwon kodar? Dariya Nurse Fati ta yi ta ce da dukkan alamu kina son jin labari ko? Eh, na faɗi domin kunnuwa na sun matsu da jin bayananta. Ganin hakan ya sa ta ci gaba da cewa akwai kuma ciwon koda da yake kasancewa na dogon lokaci wato matsanancin ciwon koda CKD, wanda aka fi sani da chronic kidney disease. Shi kuma wannan nau'in ciwon ya kasu zuwa aji biyar, wanda kowane aji da irin hatsarin da yake nuni kodar na ciki. Alamomin ciwon koda na da dama kuma da yanayin tsananin ciwon a jikin mutum. Amma mafi yawancin lokuta akan samu rashin samun wadataccen bacci, yawan kumburin fuska ko kafafu da safe, ƙarancin fitsari, amai ko gudawa ko duka biyan, hawan jini a wasu lokutan, yawan ƙonewar jini.
Kumburin jiki gaba ɗaya, bayyana abubuwa mai kama da gishiri a jikin mutum, musamman a fuska, wuya, ƙafa ko hannaye. Rikicewa ta hanyar rashin sanin waje, lokuta ko kuma lokacin da ake ciki. Fitar hankali baki ɗaya, wato uremic coma. Har yau babu abu guda ɗaya takamaimai da yake janyo ciwon ƙoda, amma masana da dama sun danganta abubuwan da ke janyo ciwon ƙoda kamar shan magunguna ba bisa ƙa'ida ba, kamar magungunan kashe ciwon jiki, ko shan magungunan gargajiya, ko amfani da man gyaran fata wato bleaching, ko yawan cin abinci mai gina jiki wato protein ba bisa ƙa'ida ba, da sauransu da dama. Wasu lokutan ciwon ƙoda kan iya zama na gado. Tana kawowa na a zancenta muka ji ƙarin buɗewar ƙofa. Daga ni har ita muka juya a kusan tare. Anti Ummi da Kawu Shamsu ne a tsaye a bakin ƙofa suna shirin shigowa. Kawu Shamsu ne ya fara shigowa cikin ɗakin, muka yi ido biyu da shi. Ko ufun bai ce min ba ya fice. Haka ma Anti Ummi tana ɗaukar jakarta ta fice. Ban san sanda hawaye ya fara ƙwaranya akan kunci na ba. Sai da na ji Nurse Fati na tambaya ta menene dalilin yin kukan. Na ɗan sausauta kukan kafin daga bisani na ci gaba da kuka mai girgiza zuciyar mai sauraro. Ko ba faɗa wa Nurse Fati komai dangane da irin kuncin da nake ciki ba, ta fahimci cewa ina cikin damuwa. Ganin na ki daina kukan ya sa ta miƙewa, ta kama hanyar fita daga ɗakin majinyatan. Ga dukkan alamu zuciyarta na sosuwa da kukan da nake. Murɗa ƙofar fita daga ɗakin ta yi, ta juyo haɗe da dawowa ta zauna a gurin da ta tashi ta ce, "Ki haƙuri Basma, kuma ya farko zai ƙarshe, ki ringa addu'a." Gyaɗa kai kawai na yi alamun na ji mai ta ce. Tsit ɗakin ya yi har na tsawon wasu 'yan mintuna. Sannan Nurse Fati ta iya buɗe baki cikin sanyayyiyar murya ta ce, "Ina so yanzu Basma ki rage cin abubuwa da suka ƙunshi abu mai gina jiki wato protein kamar haka: wake, farin mai, gyaɗa, nama da sauransu. Dan za a samu hali to ki ci kifi yau, gobe kar ki ci. Cin gishiri ba naki ba ne, da kuma duk wani abu da ya ƙunshi sinadarin kanwa wato potassium kamar ɗan wake da ake kwabawa da kanwa. Sannan 'ya'yan itatuwa ma akwai masu ɗauke da wannan sinadarin na potassium kamar su ayaba, mangwaro, alayyahu, doya, dankali, rogo da sauran ire-irensu. Za ki iya sarrafa doyarki ta hanyar jiƙa ta a ruwa, bayan kin fare ta sai ki bar ta ta yi awa 4 ko 5 sannan ki dafa, kuma ki ɗan rage cin dabino. Zan kuma baki shawarar ki ringa sayan rake kina sha akai-akai domin yana ɗauke da sinadarin glucose mai sa kuzari a jikin ɗan adam." "Na gode nurse, Allah ya saka miki da alkhairi ya saki fa haka." Na iya cewa ina matsa ƙwallon da ke zuba idanuwa na tamkar an ɓalle tekun Maliya. "Kar ki damu Basma, da ɗa da dukiya ba a muguntar su, domin baka san wanda zai amfane ka ba a nan gaba. Da haka zan ce miki sai wani lokaci, ki kiyaye da dokokin da na baki, domin Hausa sun ce abu doka a zauna lafiya." Tana faɗin haka ta tashi ta fice daga ɗakin majinyatan. Da fitar ta Kawu Shamsu ya shigo, fuskar shi a ɗan sake ba kamar lokacin da ya shigo ba. "Ya jiki?" ya fara tambaya ta, sannan ya dire ledar da ke hannunsa a gabana ya ce, "Ga wannan." Duk da rashin lafiyar da nake fama da ita da tashin hankalin cutar da aka faɗa min tana damuna, bai hana ni sakin fuska ba. Sai wajen sallar la'asar aka yi min allura, aka kuma cire min ruwan da ke shiga cikin jikina. Aka kuma sallame mu bayan an rubuta min magunguna da allurorin antibiotics da za su wanke wato su yi flushing cutar. A hanyar mu ta zuwa gida, Kawu Shamsu ya tsaya ya sayi dukkan magungunan da allurorin da aka rubuta min, sannan muka nufi layin zuwa gidansa. Ya kira Anti Umi a waya, na ji yana sanar da ita kan ta fito da kayana, muna bakin ƙofar gidan. Zuciyata na ji tana bugawa da ƙarfi, ni kuwa sai na ci gaba da danna wayata ba tare da nuna wani alamun damuwa a fuskata ba. Har muka iso zuwa bakin ƙofar gidan, muka tarar da ita tana jiran ƙarasowar mu. Tsayawar mu ke da wuya na kama hannun ƙofar motar da niyyar buɗewa na sauka. Na hango jakar kaya na Anti Umi na faɗin, "Ka buɗe bayan boot," wato a buɗe bayan mota. Buɗe bayan motar Kawu Shamsu ya zagaye ta sa kayan a boot, muka ja muka batta a tsaye. Tafiya muke ba tare da wani daga cikinmu ya yi wa wani magana ba. Asali ma ni ban san ina muka dosa ba, domin na luluka duniyar tunani ta da fatan kar dai a ce kyamata ta za su yi don cutar da nake fama da shi, ko kuma siyasar da ni a dokar daji. Rashin uba bai yi ba da rashin muhalli. "Ki ɗauki maganin ki ki shiga ciki," na ji muryar Kawu Shamsu ta doki dodon kunne na. Wanda hakan ya sa ni ɗagowa kumburarren idanuwana na ga ashe mahaifata ya kawo ni, wato wajen mahaifiyata. Kamar ba marar lafiyar da ta sha allura ba, na ɗauki magunguna na fita a guje. Muka yi karo da mahaifiyata tsakar gida tana shirin shiga bayi, riƙe da buta a hannunta.
Rungume ta ne na shiga rusa kuka tamkar waƙa, wanda hakan ya sa ta jefar da buta ta shiga tambaya ta, "Lafiya?" A daidai nan ne muka jiyo sallamar Kawu Shamsu yana gaida mutanen gidan. Sannan ya nufo inda muke a tsaye da mahaifiyata ya ce, "Umma, mu ɗan samu waje mu zauna." Ba musu mahaifiyata ta zauna akan turmi, ni kuma na tsugunna. Kawu Shamsu kuma ya tsaya a tsaye tamkar soja ya ce, "Ga amana da na karɓa nan, yau na dawo miki da ita, ba domin komai ba sai dan ki jinyarta. Me ke damunta? Wani abin ta aikata muku?" Umma ta jero masa waɗannan tambayoyin lokaci guda tana kallo na, wanda hakan ya sa ni sunkuyar da kaina ƙasa. Ajiyar zuciya Kawu Shamsu ya yi ya ce, "Ko ɗaya, Basma ba ta yi mana laifin komai ba, tana fama da ciwon ƙoda wato AKI, acute kidney injury, wanda infection wato ciwon sanyi idan ya yi tsanani wato chronic yake haddasawa." Katse shi Umma ta yi da cewa, "La, idan haka ne ai kowace hutun da ta zo ta yi jinya, kwan kaza da alabuku da lemon tsami na haɗa mata ta sha, ta ji sauƙi sosai. Bari ma kaga kafin ka tafi na aika wani yaro ya siyo min na kwaɓa mata, kaga ikon Allah." Sai da ta gama tassa na Kawu Shamsu ya yi dariya ya shiga yi mata jawabi da kuma irin ƙa'idojin da aka gindaya min da magungunan da aka bani yadda zan yi amfani da shi. Ta da shaida mata ta yi haƙuri, ba zai iya ci gaba da riƙe ni ba. Ban san lokacin da na durƙushe a gabansa ina ba shi haƙuri ba, amma ko gizo bai yi ba na alamun tausayi har sai da na fusata na miƙe daga gabansa na ja hannun mahaifiyata muka shiga ɗaki muka buɗe sabon shafin kuka. "Basma, kar ki mutu dan Allah, ki bar ni a cikin wannan ƙangin. Kin ga yadda duniya ta juya mana baya daga ni har ke. Ashe miji komai rashin sa yana da muhimmiyar rawa a cikin rayuwar iyalinsa." Suna kawowa na a batunta ta fashe da kuka mai tsimin zuciya. Hannu na sa na shiga goge mata ƙwalla na ce, "Umma, cuta ba mutuwa ba ce. Ki ringa yi min addu'a Allah ya bani lafiya ba kuka ba, na samu na cika miki burinki." Har dare yayi muna koke-koke daga ni har mahaifiyata, babu mai rarrashin wani a cikinmu. A kwana a tashi muna zaune da daɗi da babu, yayin da magunguna na suka ƙare. Gashi bamu da kuɗin sayan wasu ko kuma kuɗin zuwa gadon likita. Gashi har an yi wata ɗaya da koma makaranta ban koma ba. Wannan yanayin ya tursa samun sayar da wayata na sayan magunguna, duk da hakan kuɗin bai kai na sayi dukkan magungunan ba. Ko sati 2 maganin ba su kai ba suka ƙare, ciwon ya dawo sabo fil. Ga makaranta ana can ana ta karatu. Ga aski ya zo gaban goshi, wato zangonmu na ƙarshe a karatu. Na so in jingine karatu wato na yi deferring domin ban san ranar komawa ta makaranta ba, amma sai na ƙi. Rashin lafiyata yanzu na kan ɓoye mahaifiyata domin hankalinta na matuƙar tashi, don har rama ta yi kamar ita ce ke jinya, duk ta canja kala. Ga 'yan gidan da ba sa ɗaga mata ƙafa, yarinya ƙanƙanuwa a cikinta sai ta gaya mata magana bata isa ta nuna fushinta ba. Kullum rashin lafiyata ƙara ci gaba take tamkar wutar daji. Abin sai da ya kai ni da matsayin bana iya tafiya mai nisa, sai numfashi na ya fara ciccikowa. Ina yin sa sama-sama ko kuma bugun zuciyata na ji yana ƙaruwa. Numfashi na kuwa ba a magana. Gashi ba wani kulawa nake samu ba face ta mahaifiyata. Amma kullum hankali na a tashe yake da hayaniyar gorin 'yan gidan abokan zamanmu. Sun ce na ƙi aure, shi yasa ba sa ƙaunar 'ya'yansu su yi mu'amala tare da ni, kar na je na koya musu iskanci. Kai hatta abinci kam wata rana hana mu suke, ko da kuwa mahaifiyata ce ta dafa ko kuma su dafa abin da aka hana ni ci. Mahaifiyata na kukan rashin mahaifiya, domin da a ce mahaifiyata na nan da rai da duk wannan abin ba zai faru ba. Gashi mahaifinta ba shi da ƙarfin iko a gidansa sai yadda matansa suka yi da shi. Ina kwance a ɗaki na ji ƙarar waya ya shigo, wayar Umma da na sa layina a ciki. Ina ɗaga na ji muryar Ruki, wanda ba ƙaramin daɗi na ji ba. Bayan mun gaisa take sanar da ni kan za a fara jarabawa zuwa nan da makon gaba. Babu yadda Umma bata yi da ni ba akan na haƙura kan na tafi, kwai na bar jarabawa ta zame min carry over, wato na maimaita a shekara mai zuwa. Amma na nuna mata illar carry overs. Na ƙi yadda. A sakamakon hakan Ruki ta turo min kuɗin mota da zan tafi makaranta. Ina zuwa makaranta, Ruki kuwa na gani na ta fashe da kuka tana faɗin, "Basma, me ya same ki haka? Gaskiya mu je asibiti." Ba musu na bi ta muka tafi asibiti, dan a zahirin gaskiya ina ɗan jin jiki. Bayan likita ya duba ni, sai ya shiga kwantarwa da Ruki hankali dan ya ga yadda ta damu matuƙa. Sannan aka samu ta ɗan saki fuska. Likita ya rubuta mana magunguna, Ruki ta siya, sannan muka kama hanyar komawa makaranta. A hanyar mu ta komawa hostel ta tsayar da mai adaidaita sahu muka shiga. Muna cikin tafiya sai ta tsayar da shi, muka shige wani babban kanti muka sayi kayan makulashi muka wuce hostel. Nan da nan cikin gajeren lokaci na murmure na ɗanyi kumari.
Ruki ta saya min waya, sannan ta bani wasu 'yan canji, wanda hakan ya fara kwantar min da hankali. Na dage da karatu domin fita da kyakkyawan sakamako, haka ma Ruki. Ranar da muka fara shiga jarabawa da ni da Ruki, ji muke kamar dai an buɗe mana littafi. Haka kuma dukkanin sauran jarabawa da muka yi muke gani, har muka samu interval ɗin kwana 4. Ruki ta ce za ta tafi gida, dan a 'yan kwanakin nan ta ɗan nutsu, kuma ta rage samari maza, sannan ta rabu da wasu ƙawaye irin su Humsi da Fati da ke ziga ta. Ranar da za ta tafi gida, na raka ta zuwa bakin motar da za ta shiga. Direba ya zo ɗaukanta. Sai take min maganar Malam Sadiq kan cewa ya dame ta ta bashi lambata, don haka ta bashi lambata. Muna magana ta shiga mota, sai kawai na buga mata ƙofar mota a hannunta, don haka sai ta kwala ƙara. Wash! Ko juyowa ban yi ba, barantana na ce mata sannu, direban ya ja suka fice daga harabar makarantar. Bayan tafiyata, idan na kira ta a waya ba ta ɗaga wayar, har sai ana gobe za ta dawo muka yi waya da ita, nake ba ta haƙuri kan ƙofar da na buga mata a hannu, ta ce babu komai, wasa ne, kuma don saboda ta ba Malam Sadiq lamba ta shi yasa. Sai ta shiga bani labarin shi, tana cewa Allah ƙawata ki aure shi zaki ji daɗi, domin yanzu kake auren komai face soyayya, ki auri wanda yake tausayin ki, yake son ki zuciya ɗaya, ba wanda yake son ki da wata manufa ba, ko kuma auren kuɗin da baki da kwanciyar hankali, ko kuma baya mutunta ki. Ni kuma to kawai nake binta da shi, domin mamaki ne ya cika ni, har na gaza yin haƙuri na ce, ke Ruki, yaushe kika zama hustaziya ne? Dariya ta yi ta kashe wayar. Washe gari shiru, ina ta jiran zuwanta bata ƙaraso ba, har muka zana jarabawa ƙarshe muka fito. Na dawo hostel na shiga kiran layin wayarta a kashe. Hakan yasa na kasa samun nutsuwa, sai da na kira mahaifiyarta na ji tana kuka, wanda hakan yasa ni rikicewa na ce, "Mom, lafiya?" Domin haka Ruki take ce mata, kuma mukan gaisa jifa jifa da ita. Rukayya ta mutu, yanzu aka dawo daga suturarta daga kwanciyar barci. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, nake faɗi ina rusa kuka, na faɗi ƙasa. Da ƙyar na iya rarrashe kaina, na shiga haɗa kayana, na kama hanyar garinmu, domin an yi hutu, yawanci an tafi gida, domin tun daren jiya aka yi bikin murnar kammala makaranta, inda aka sa kaya farare aka shiga yin sign out, sannan aka shirya gagarumin biki wanda sai wane da wane, ba irin mu ba 'ya'yan Malam Tanko. Na yi kuka kamar raina zai fita, tun 'yan mota suna bani baki har suka dawo suka daina. Da isa ta garinmu, ina shiga gida na zube a gaban Umma, na faɗa mata Rukayya ta rasu. Da nasiyoyi da komai ta samu na iya sa ruwa a bakina. Haka kwatsam idan na tuna da kalaman Ruki ta ƙarshe, yakan sa ni fashewa da kuka. Lokacin da bani da lafiya ta zo duba ni, ta kwankwasa ɗakina, na ƙi buɗe mata, ta ce ta ɗauka na mutu. Ni kuwa sai na ce mata ni da take zata mutuwa, sai ta ga ni ban mutu ba, ita ta mutu. Har nake ce mata cuta ba mutuwa ba ce. Kenan hakan da gaske ne, ni da nake jinya ake zata min mutuwa ban mutu ba, wacce ba a taɓa zata mutuwa ba ita ce ta riga mu gidan gaskiya. Duniya kenan, abar tsoro ce. Na faɗa ina ƙwala kuka, ina faɗin ya Allah, yadda na ga rana haka na ga dare, wato ban rintsa ba, bacci sai dai ɓarawo. Hakan ya sa jikina ya matsa, aka kai ni asibiti aka kwantar da ni. Ba tare da sanin inda nake ba, sai bayan kwana 3 na buɗe idanuwana na ga fanka na juyawa. Na kalli hannun dama na, na ga mahaifiyata ta kifa kai da gado. Na ɗan taɓa ta, ta ɗago kai ta kalle ni ta ce, ya jiki? Na amsa da sauƙi. Tun daga wannan lokacin sauƙi ya fara zuwa mahajarar bamu, wato result ya fito. Na fita da kyakkyawan sakamako, kuma aka ɗauke ni a aiki a wata ma'aikatar. Da haka na samu na saya mana gida, ɗaki biyu da falo da baranda, ni da mahaifiyata. Sannan Malam Sadiq, bayan ya tabbatar da na kammala makaranta, ya cusa min sansa a raina. Har ya turo manya an yi magana aurenmu da shi, aka sa rana. Kawu Shamsu da Anti Ummi sun zo har gidan da na siya, suka bani haƙuri kan sharrin shaiɗan ne, kuma Anti Ummi ita ta zuga Kawu Shamsu. Godiya na musu kan kulawar da suka bani, haɗe da yafe musu, domin Allah na son mutum mai yafiya, sannan suka tafi. Wata rana Asabar muna zaune da ummata bayan na dawo daga gurin aiki, na ɗauko hoton Ruki da ya zame min tamkar farilla, ina kallo na ce, Allah ya baya barin wani dan wani, domin ba zan taɓa manta da Ruki ba, don ta taka babban rawa abin da na zama a yau. Sunan Umma na kira, ta jiyo gare ni, na ce, Umma, Hausawa sun yi gaskiya da suka ce cuta ba mutuwa ba. Haka ne Basma, Allah mai yanda ya so a lokacin da ya so, mai kashewa kuma mai rayawa kuma mai azurtawa. Allah ya sa mu dace, ya ji kan iyayenmu da kakanninmu, amin. Ya kuma ji kan Rukayya.
Aminiyata, masoyiyata, a bar ƙaunata. Allah ya haɗa mu aljanna Firdausi. Amin summa amin. Tabbas cuta ba mutuwa ba ce.
Cuta ba mutuwa ba ce, da maganinta, da maganinta, sannan ba mai warkar da cuta sai dai Rabbi.
A nan muka kawo ƙarshen littafin Cuta Ba Mutuwa Ba, wanda Sadiqat Aisha Umar Mai Mular ta wallafa. Wannan littafin sadaukarwa ce zuwa ga babbar aminiyata wacce ta riga mu gidan gaskiya, Rukayya Sale Shaibu, wanda aka fi sani da Bugatti. Allah ya ji kanta, ya gafarta mata, ya sa aljanna ce makomarta. Sai ku tara da mu domin jin wani sabon littafin muke tafa da shi. Kada dai ku manta ku danna mana subscribe a tashar mu ta Bako GTV, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Ni Sadiqat Aisha Umar Mai Malari nake ce muku wassalamu alaikum.